وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Kuma ka yi yekuwa ga mutane da wajabcin hajji su je Makka suna masu tafiya da ƙafafu da kuma akan kowane maɗankwarin raƙumi, masu zuwa daga kowane rango mai zurfi.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama don ci gaba da darussanmu na Ku Kyautata Hajjinku. Wadda a darasin da ya gabata, darasi na farko, mun gabatar da bayanai a taƙaice game da wajabcin aikin hajji ga waɗanda Allah ya ba su dama. A darasinmu na yau, darasi na biyu, insha Allahu, darasin zai yi bayani ne game da falala da romo da garaɓasa da yake tattare da aikin haji da umra. ‘Yan uwana masu albarka, Allah Subhanahu wa ta'ala bai wajabtar mana da aikin haji ba sai don mu ribaci alkhairan duniya da lahira, mu samu sakamako madawwami cikin alkhairi bayan haɗuwanmu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, man hajja falam yarfuth walam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya yi aikin hajji, falam yarfuth, a aikin hajjin san bai sadu da iyalinsa ba, falam yarfuth, bai yi batsa ba, walam yafsuk, bai tsunduma cikin fasikanci da saɓon Allah ba, raja'a ka yaumi waladatu ummu. Annabi ya ce zai dawo gida cikin iyalansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Allahu akbar. Wadda ya yi aikin haji, a cikin aikin hajinsa bai saba ma Allah ba, bai tsunduma cikin fasikanci ba, bai tsunduma cikin batsa da saɓon Allah ba, Annabi ya ce zai dawo gida cikin iyalansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana, dukkan zunuban da suke kansa Allah ya kankare mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya yi mishi afuwa. Lokacin da Allah ya nufi Amrul bin As da musulunta, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ma Annabi, ka kawo hannunka in maka mubaya'a akan musulunci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe hannunsa, sai Amrul bin As ya riƙe hannunsa. Sai Annabi ya ce mishi, me ya faru? Sai ya ce mishi, ina so na sa sharaɗi akan musuluntata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, me sharaɗinka? Ya ce, sharaɗina shine idan na musulunta, duk saɓon Allahn da na yi a baya kafin na musulunta za a yafe mini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Amrul bin As, amma alimta annal islam ya hadimu ma kana qabla? Annabi ya ce mishi, ashe baka sani ba cewa musulunci yana ruguje dukkan saɓon Allahn da aka yi kafinsa? Annabi ya ce, ashe baka sani ba idan mutum ya musulunta, musuluncinsa ya rushe duk wani saɓon Allahn da ya taɓa yi kafin ya musulunta? Wa annal hijirata ta hadimu ma kana qablaha. Annabi ya ce mishi, ashe baka sani ba hijira tana ruguje duk saɓon Allahn da aka yi kafin a yi hijirar? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, wa annal hajja ya hadimu ma kana qabla. Annabi ya ce mishi, aikin haji yana rushe duk saɓon Allahn da aka yi kafin a yi aikin hajin. Allahu akbar. Duk wanda ya yi aikin haji, aikin haji kubutacce nagartacce wadda ya dace da shari'a, yakan goge duk laifin da ya yi tsakanin shi da Allah kafin wannan aikin hajin. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, al'umratu ila al'umrati kafaratu lima bainahuma. Annabi ya ce daga umra zuwa wata umran, Annabi ya ce suna kankare laifin da yake tsakaninsu.
Idan da Allah zai wadata mutum ya samu ya je ya yi umra, bayan waɗansu watanni ko bayan waɗansu shekaru ya sake samun dama kuma ya je ya yi umra, to duk saɓon Allahn da ke tsakaninsa da Allah a tsakanin wannan umran zuwa waccar umran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe mishi, Allah ya kankare mishi, Allah ya mishi afuwa a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Annabi ya ce hajji, aikin haji wadda aka yi shi a bisa ƙa'ida ta shari'a, ba shi da sakamako, Annabi ya ce, idan ba gidan aljanna ba. Idan mutum ya yi aikin haji, aikin haji kubutacce, aikin haji da ya dace da shari'a, aikin haji da ba a tsunduma cikin saɓon Allah a cikinsa ba, to ba shi da sakamako in ba aljanna ba. Shi ba za a ƙirga lada ne a baka ba, ba kuma za a ninninka lada ne a baka ba. Ita aljannar da kake neman, Annabi ya ce shi ne sakamakon aikin haji da aka yi shi wadda ya dace da tsarin shari'a. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, tabi'u bainal hajji wal umra. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku dinga bibiyan aikin haji da umra. Ma'ana idan kun yi aikin haji, in kun samu hali ku yi umra, idan kun yi umra kuka samu hali ku yi aikin haji. Fa innahuma yanfiyanil faqra wadh-dhunub. Annabi ya ce da aikin haji da umra suna kore talauci, suna kore saɓon Allah, kama yanfil kiru khabathal hadid wa dhahabi wal fidda. Annabi ya ce kamar yadda zuga-zugi yake gusar da dottin ƙarfe da zinare da azurfa. Yadda idan aka sa ƙarfe a cikin zuga-zugi aka hura wuta a kansa, dottinsa yake saɓulewa. Annabi ya ce haka aikin haji da umra suke goge talauci ga bawa, suke goge saɓon Allah ga barin bawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walaysa lil hajjatil mabrura thawabun illa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin haji da aka yi shi kubutacce, nagartacce, bisa ƙa'ida na shari'a, ba shi da wani sakamako idan ba gidan aljanna ba. ‘Yan uwa masu albarka, mu dubi waɗansu manyan al'amurra guda uku na falala da waɗannan hadisai suka ambata mana. Abu na farko, duk wanda ya yi aikin haji nagartacce, kubutaccen aikin haji, zai dawo zuwa ga iyalansa bayan ya gama aikin haji kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Duk laifuffukansa an yafe, an mishi afuwa, an gafarta mishi. Abu na biyu, aikin haji da aka yi shi kubutacce, nagartacce, bayi da sakamako idan ba gidan aljanna ba. Shi ba wani abu za a ɗauka a ba ma bawa ba, ita aljannar ita ce sakayyan aikin haji. Abu na uku shine aikin haji da umra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna goge talauci ga barin bawa, kuma suna goge sabon Allah ga barin bawa. Bayin Allah, waɗannan alkhairai ga wadda yake tuntuntuni, yake da nazari, yake kuma tunanin makomarsa, ba zai samu dama da zai yi aikin haji ya yi sakaci wa'annan damammakin su subce mishi ba. To kamar yadda muka ambata a baya kenan, idan aikin haji sai an yi shi yadda shari'a ta umurta kafin a dace da waɗannan sakamako, akwai buƙatar duk wanda zai yi aikin haji ya zama yana da ilimi, yana da masaniya game da yadda zai yi aikin hajin, domin aikin hajinsa ya zama mabrur, don ya ribaci waɗannan garaɓasa da muka ambata a baya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ayyukanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Sai kuma idan mun sake haɗuwa a darasi na uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.